Baba Suda, Sarkin Labari.
Jama'a duk sun haɗu sun shaida garinsu, har ta kai maƙotan garin suna yi musu wani irin gani-gani da kallon gori.
Gori da kyara da ƙasƙanci da muke ciki.
To wakilin mai unguwa da kansa ma ya ga 'yar maƙotan garin nasu yana santa da aure, ya kuma kai kuɗin auren, an dawo mar da abinsa, ya riƙe kuɗinsa, an fasa bashi auren.
Ni ma kaina ta faru a kaina, na je na nema har dukiya na kai an tura zancen.
Kai ka ji wariyar nuna tsana da tsangwama, ma ji ko me zafi ake hakan. A garin Ɗan Hassan kuma tura ta kai bango, an yi saukar Alƙur'ani sau wani adadi na musamman, har ma kuma an gewaye garin da shi ana wasu addu'o'i.
Akwai ɓangaren Qur'ani 82, adadin ayar Yasin kenan. Sannan kuma akwai sirrin tabareda, akwai kuma sirrin da aka haɗa da tabara da Yasin mai almakashi kenan.
To bayan an gama an dawo, an kuma yi wata irin addu'ar hura wuta ganga-gangana ci, an kuma tattaro allurai sababbi guda adadin saukar Alƙur'anin da aka yi an zuba cikin wutar.
A ƙwarai kuwa, ai wannan mu muka san abin da muka yi, daga yau mun ja layi.
To kowace irin turar ce ta kai su bango suka yi hakan? A hannu guda kuma an gano yawaitar masu ciwon zuciya a nan Kano.
Duk duniya an yi intifakin, ba inda ya kai Kano.
To ma ji ko meye dalili, su ma ‘'yan lukutaye da masu tarin ƙiba da tarin teɓa suna cikin barazana.
Kaga kiba kenan. A ba burgewa ba ce.
To su kuma siraran fa, kuma ya amfanin ƙibar da sirantar a gun maza ko mata, wanne suka zaɓa? Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya.
An lura mai ilimi shike morewa.
An fa ƙara samun ci gaba.
Ko?
Kin san da cewa tun farkon ƙaddamar da katafariyar makarantar Al-Azhar take ta horaswa tare da yaya haziƙan ɗalibai.
Ga abu a gida, tun ina kaucewa tambayoyin Amira, yanzu ita take bani darasi.
Baya ga ingantattun malamai da suka yi tanadi da yasa ɗalibansu suka yi fice a fagen furta tantagaryar turanci, lissafi, fannin kimiyya da fasaha, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na san waɗannan dahir ne a makarantar Al-Azhar tun daga matakin firi-naziri, naziri, firamare zuwa JS da ɓangaren Islamiyya da kuma haddar karatun Alƙur'ani zalla.
Yanzu a matsuguninta na farko wanda ke lamba 6 Darmanawa ɗan tsinke bayan gandun Sarki Tarauni, an samar da sashen sakandare wato SS, sannan kuma an samar da sabon sashe a lamba 131 Hausawa Sabon Titi kusa da 'yan dillalai titin Isa Waziri.
Ina jin ka.
Inda ake gudanar da karatu tun daga matakin pre-nursery zuwa JSS3 da ta gomashin fom kyauta, kayan makaranta wato uniform, registration, littattafan rubutu da kayan rubutu duk kyauta daga matakin naziri zuwa primary.
Lalle wannan babbar dama ce ga masu son saka 'ya'yansa a matakin farko da kuma 'yan kome. Ba ni lambar wayar Al-Azhar.
08035981097.
Ƙwalƙoliyar daraja shi haushi ɗare ɗan.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tanganda goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga GSS1 har zuwa GSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin firamare da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande, tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu kwance an garar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku, ku zo mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Yayin da wasu 'yan ƙasar nan ke shirin gudanar da zanga-zanga a kan tsadar rayuwa da wasu matsaloli a ƙasar nan a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 2024, ƙungiyar wayar da kan jama'a da kare haƙƙin ɗan adam ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation ta shawarci al'umma, musamman ma matasa, da su kaucewa shiga cikin zanga-zangar domin gujewa fuskantar matsala. Daraktan ƙungiyar na ƙasa, Comrade Awal Usman Awareness, ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a ranar Litinin. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau I. Jibrin, ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su kasance masu haɗin kai da goyon bayan gwamnati ta hanyar kaucewa gudanar da zanga-zanga. Sanata Barau ya buƙaci hakan ne ta cikin wani sako da ya fitar wanda mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudashir ya sanya wa hannu a ranar Litinin. Dakarun sojin ƙasar nan sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda takwas tare da ceto mutum 40 a wasu samame da suka kai a jihohin Nasarawa da Borno da kuma jihar Kaduna da Yobe. Rundunar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na sada zumunta. Hassan Mamuda Ya'u daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda asirin wani da aka yi zargin ya je kasuwar waya ya yi fake alert asirinsa ya tonu ana shirin za a tada sallar Juma'a. Tare da jakadiya Yusra Ismail Zubair.
Da saƙon na Abbas za mu fara, inda yake cewa wannan babbar matsala ce da ke faruwa a wannan lokacin. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Khalifa ya lukura cewa yake, ai wannan ba sabon abu bane, Allah dai ya kare mu. Sammani Alhaji Musa kwa cewa yake yi, Allah ya kare mu, su kuma masu yin fake alert Allah ya shirye su. Matashi, da tafiya kai neman na kanka zai fi maka wallahi, Allah ya kyauta. Sako daga Zaharaddin Lawan Magasawa. Zakariya Murtala kwa cewa yake, Allah ya ci gaba da tona masa asiri. Yayi Nazi gurin gawa cewa yake, na gode wa Allah da aka kama shi, ni ma ji an kusa yi min, ai sai dai Allah ya kare kawai, su ma sabbin dabaru suke zuwa da su, in ji Buhari Kano tun shama. Za mu karkare da saƙon Sammani Abdullahi fan shekara. Dabara shine da zarar mutum ya sayi kayanka, kawai ka tafi kai tsaye zuwa mobile app ɗinka. Idan baka gansu a nan ba, to kar ka bashi kayanka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda al'ummar garin Kariya a ƙaramar hukumar Bebeji suke cikin wani hali na nuna wariya tsakaninsu da sauran maƙwabtan garuruwa. Wasu ma ‘'yan kunyakai na gona ne ko titi ne suka raba tsakani, amma kuma abin mamakin shi ne, sai gashi duk maƙotan garuruwan sun haɗa kai waje guda sun shaida garinsu, har ta kai wani irin gani-gani ma suke musu.
Kai uwa uba ma sai da ta kai shi da kansa wakilin mai unguwa ya ga ‘yar maƙotan garin nasu yana santa da aure, ya kuma kai kuɗin auren nata an dawo mara da abinsa wai ya riƙe kuɗinsa an fasa ba shi auren. Kai ka ji wariyar nuna tsana da tsangwama da gori.
To ni ma kaina ta faru a kaina, ba ma akan wani ba, ni ma ta faru, na je na nema har dukiya na kai an tura zancen.
Sai rabuwa aka yi kenan.
To ya zan yi? Ya na iya tun daga na kasuna an kawo ni.
To a da dai har an fara zargin ko wataƙila ‘yan gutsurutsoma ne suka gifta masu yaɗa tsegumi da ƙananun maganganu irin na mata, ka san abinka da karkara, yanzu sai ka ji zancen matan ya gifta an hana aure. To ashe ma duk ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne, don wakilin mai unguwar da kansa ya ce, an hana shi auren ne saboda garinsu ba wutar lantarki. Tabɗijan.
Aure idan muka je nema sai a ce garin mu ƙauye ne, ba ku da wutan nefa, ya za a baku? In ma an baku yi ta ya za a yi yara in sun fito su rinka ganin haske da za su yi ga layi kwararo? To wannan ma ai ba ƙaramin naƙasu ne a garin mu ba. Talaka ne kai, baka da yanda za ka samu ka je ka sai wannan, sai a ce ba za a baka ba saboda ba wuta a garin ku.
To shi ma dai wani mazaunin garin ya shaida cewa idan ‘ya'yansu ma suka je maƙotan garuruwan har gori ake musu.
Domin yaran mu su fita daga gori da kyara da kaskanci da muke ciki, dan Allah a taimaka a duba, domin tun daga Tudun Wada har zuwa Bebeji babu garin da bahi da wuta, har ƙauyukan Ɗan Bubu da shauran ƙauyuka sun samu wuta. Kadai sauke manta za a yi. Da haka duk wanda yake da hali ko hukuma ko wani mai kuɗi, dan Allah da zo a tallafa a taimaka mana mu ma mu fita daga cikin ƙauyancin da ake an mu da 'yan ƙauye.
To wakilin mai unguwar dai ya faɗi irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun wuce gorin sun samu wutar lantarkin.
Har akwai wani lokaci ma da aka haɗa kuɗaɗe a garin kimanin wajen 500,000, muka tinkari ciyamomi da ɗan majalisu da suka sauka a baya, mun je masu da kuɗaɗen nan, har yanzu ma kuɗaɗen suna nan, sun ce mana za a kawo mana wutan lantarki, za a kawo mana wutan lantarki, amma fa har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinya.
Su kuɗaɗen da zumman a yi me?
A matsayin taimakon mu, mu je mu miƙa gwamnati ko za ta ga wannan hoɓɓasa da muka yi, to kuma abin har yanzu dai ya ƙi ci ya ƙi cinya.
Jakadan labarin Hassan Mamuda ya Udai ya tuntuɓi ma'aikatar raya karkara don jin ko me za su faɗa akan batun yadda rashin wutar lantarkin a garin na Kariya, ƙaramar hukumar Bebeji, yasa ake hana auren. To amma sai dai hakan bata samu ba, illa dai kawai a yayin da ake cikin wannan hali an jiyo ita kuma gwamnatin tarayya. Ta bakin ministan lantarki Adebayo Adelabu na cewa kaso 40% na al'umman Najeriya suna samun wutar lantarki ta awanni 20 a kowace rana. Kaga kenan ya rage wa mai sauraro ya yi alƙalanci. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin nakun da muka wallafa labarin a Facebook mutane sun muhawara a kai, Baba Gaza ya gano mana.
Abdullahi Wali zawa ciki da ra'ayin ka zama fara kake cewa subhanallahi, wata sabuwa kenan Baba Suda, me zafi haka? Ai ba laifinsa ba ne, kamata dai a duba wannan lamarin. Yayin da Safiyanu Mustapha ga ya fashe dariya ya ce babbar magana. Idris Ma'azu dire ce ya za a yi da waɗanda ba su da wutar kuma a garin su, Allah dai ɗaya gari banban. Haruna Isa Ibrahim Dirmawa ya buge da dariya yake cewa to fa a ce rashin wutar lantarki ya sa an hana aure. Zahira Yusuf Magangara wajen take cewa to fa wata sabuwa in ji 'yan caca, a dai ƙara bincika dalilin da ya sa aka hana shi auren, amma ba wani dalilin ba, saboda ai haƙƙin ba da wutar ba a hannunsa yake ba. Muna fatan Allah ya sa sanadiyar bikin nasu a samu lantarkin. Sabitu Lawan Ɗangoro kace ai su da idan za a dakata haka duk wani mai madafin iko a garin nan sai dai a hana shi auren ko kuma a daina mu'amala da su, don kowa a cikin irin wannan matsalar yake. Aminu Bashir Kabuwa ya ce kai jama'a, to me ya haɗinsa da matsalar wutar lantarki? Najeriya kenan. Ahmad Musa Gano ya ce Baba Suda, a gaskiya matakin da aka ɗauka bai daɗi ba, kuma bai kamata ba abin da ya shafi aure wani abu irin wannan ya kawo tsaiko. Yana da kyau a ce 'yan garinsu su kafa kwamiti su tunkari hukumomi domin a warware wannan matsala, kuma gwamnati ya kamata a duba wannan al'amari na lantarki a wannan gari. Wasu ne daga cikin tarin sakonnin rayunku akan wannan maudu'i da wasu da ya buɗe a wannan rana, da fatan su ma masu lantarkin za su gyara.
To madalla baba, kuma yanzu za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Alƙalam kogin ilimi har tarbiyya.
Ni fa gaskiya ina son makarantar da yaro na zai samu cikakkiyar kulawa da tsaro.
To ai Alƙalam International College ita ce amsar ki, domin ita ce makarantar da aka tanadi gogaggun malamai a fannin turanci, lissafi, kimiyya, na'ura mai ƙwaƙwalwa, ɓangaren islamiyya da kuma ɓangaren haddar karatun Alƙur'ani mai girma.
Lalle kuwa ilimin addini da na zamani su ne hasken rayuwa.
Kuma sun samar da cikakken tsarin tsaro ga ɗalibai da tarbiyya tun daga matakin pre-nursery, nursery, secondary, sashen islamiyya da ɓangaren hadda zalla, wadatattun ajujuwa, filin wasanni, kayayyakin koyo da koyarwa na zamani da na tsaron ɗalibai, kuma suna yin jarabawar WAEC da NECO.
Komai ya mun daidai, a ina Alƙalam take? Ina fatan dai sun fara ɗaukar ɗalibai.
Alƙalam International College na nan a Tukuntawa bayan gidan rediyon Kano, titin Sabuwar Gandu, ko kawai ki kira 08032726371 ko 08036209180. Kuma suna tsaka da ɗaukar ɗalibai, don haka ki hanzarta.
Godiya nake.
Alƙalam International College, ilimi haɗe da tarbiyya.
Alƙalam kogin ilimi har tarbiyya.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin karatu, wato admission, a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHU and JHU, medical lab technician MLT, national diploma in public health, national diploma in environmental health technology da certificate in traditional birth attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗankare a jihar Kano, kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jekosa.edu.ng.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Marabanmu. To nan kuma al'ummar garin Ɗan Hassan ne tura ta kai su bango suka yi saukar Alƙur'ani sau wani adadi na musamman, har ma kuma aka gewaye garin da shi ana wasu addu'o'i. Bayan an gama an dawo sai kuma aka yi wata irin addu'ar hura wuta ganga-ganga na ci. Aka kuma tattaro allurai sababbi sau adadin saukar Alƙur'anin da aka yi aka zuba cikin wutar. Ko da dai ɗaya daga cikin malaman da suka yi asararin ya ce a bar su kawai, nasu sirrin kenan banda tone-tone.
A ƙwarai kuwa, ai wannan mu muka san abin da muka yi, ba za a bayyana a gidan rediyo ba. Mun sanar a gari, mun sanar a sifika, mun sanar kuma a masallatai, sannan mun sanar yanzu daga yau mun ja layi.
To ya kuma ce fusata sa aka yi da sace-sace, kuma suna zargin ma wasu ɓata garin malamai ne suke baiwa ɓarayin sa'a, shi yasa su ma za su mai da martani.
Barayi ne suke damun mutane da baki da namu na gida, suke haura gidajen mutane, suke dan tsafe-tsafen su wanda malamai suke taimaka musu. To muke zargin malaman nan a cikin garin suke, waɗansu kuma a wajen gari suke. Ba mu da wani abu da za mu iya yi in ba gewaya alƙur'anin ba, Allah shiga cikin lamarin. Akwai ɓangaren Qur'ani 82 adadin ayar Yasin kenan. Sannan kuma akwai sirrin da aka ja shi kuma daban na tabarida. Akwai sirrin da aka hada da tabara da Yasin mai almakashi kenan.
Shi kuwa sarkin malaman garin Malam Rabi Abdullahi ya ce ba da ka suka yi ba.
Kungiya ce ta zo ta samu sarkin Dan Hassan, ta kawo kokenta gurinsa, shi kuma ya ga to ai akwai shugaba na malamai, shine aka haɗu da malamai aka ga me za a yi.
To jakadan labarin dai Mu'azu Musa Ibrahim ya zanta da wasu daga cikin al'ummar garin kan irin ɗauke-ɗauken da ake musu.
Saboda abubuwan da yake faruwa a cikin garin yayi yawa.
Amfanin gona kayi kaka ta zo a yanke, masara ce a ɗebe, shinkafa a yanke a bige, a gida waya ce kai har su tukunya ba a bari ba, sai ka farka da safe ka tarar tukwanen abincinka babu.
To Allah dai ya kiyaye amin, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa Hausawa suka ce shi ruwan zai doka, babu ruwan suda yana waje ɗaya daga gefe. Wataƙila ma shi ya sa su ma masu sana'ar jari bola a ƙaramar hukumar Kumbotso. Shugabansu Nafi Muhammad ya ce sun yi wa kansu ƙiyamar laini, yanzu sun ɗauki matakai a daina yi musu wani irin gani-gani dalilin ɗaiɗaikun ɓata gari, waɗanda ba ‘yan cikinsu ne ba suke ɓata musu suna.
Don ƙungiya tana da tsare-tsare da take yi ga mambobinta, wanda yake ƙungiya farin ciki da zuwansa, wanda kuma bai ƙungiya muna fata ya shiga cikin ƙungiya, saboda wannan harka tamu akwai bara gurbi a ciki. Muna so mu tantance mu tabbatar sana'a kake yi ko kuma ba sana'a kake ba.
To ai gwara dai a rinƙa rarrabewa tsakanin tsakuwa da tsaba. Za mu je ga bayanin likitoci, inda ƙwararren likita Dr. Nasir Ahmad Ishaq ya ce ‘yan lukutaye masu tarin ƙiba da tarin teɓa suna cikin barazana.
A ba burgewa ba ce teɓa. To teɓan ma kala-kala ce da kuma obesity.
To su kuma siraran fa, kuma ina amfanin ƙibar da sirantar agun maza ko mata wanne suka zaɓa? Jakadun Suda Firdausu Umar da Zainab Abdulkadir Shu'aibu sun jiyo mana.
Idan na yi tafiya haki yana faruwa, za ka dinga yawan gajiya gurin kayan sakawa ma har za ka ji mutane suna cewa ke kwa waye aiki kiki wannan style ɗin.
To ai ni yanzu da bani da ƙiba ma na fi jin daɗin jikina sosai, saboda yanzu komai ci nake yi, kuma tafiyar da zan yi mai ƙiba ba zai yi ba. Ai tafiyar kaɗai da nake ma ita ce training.
To likitan dai ya kuma taɓo mahimmancin motsa jiki.
Motsa jiki shine tafiya da sauri da sauri, tuƙin keke ma, linƙaya, yin table tennis shi ma yana da amfani ko yin lawn tennis, so da motsa dai jiki.
To su kuma waɗanda shekaru suka cin musu likitan ya ce dole sai an rage cin daɗi za a zauna lafiya ƙalau.
In dai ka kai wuce 45 ɗin 40, jan nama ne mai matsala. Duk wata mai kafa biyu baka da matsala da ita. Tala-tala, ɗawisu, ɗan shila da kifi, duk abu mai kafa huɗu kuma sai kai baya baya da shi.
To akwai kuma binciken da ya gano cewa mata masu ciwon zuciya sun fi yawa a nan Kano. Kuma da jakada Adam Abubakar Indallahi ya tambayi al'umma wasu sai suka yi zaton abin yana da alaƙa da damuwa.
Wallahi shi ne kawai.
Talauci ne kawai, rayuwa ta yi tsada, komai ya yi wuta.
Gaskiya kawai dai tunanin ne dai.
To a ce 'yan Kano ne kawai kuma suka fi kowa tunani?
To ina ga to 'yan Kanan sun fi babu ne, ba su da kuɗi.
To likitan dai ya ce ba a nan ba ne, mata masu juna biyu ne suke faɗawa cikin wata irin matsala ta daban.
Ciwon zuciya abin da yake kawo shi shine hawan jini, sai kuma wani abu da ake cewa cardiomyopathy, wanda mu kuma duk duniya Kano ta fi kowa peripartum cardiomyopathy, wanda ciwon zuciya ne wanda mata suke in sun haihu suke samu.
To Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya, kuma yanzu sai holin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi, ciki har da wasu da ake zargi da buga takaddun makarantu na bogi, inda mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya zanta da su.
Akwai su NECO da WAEC da su BUK, akwai su hygiene a ciki.
Takardar bautar ƙasa ita ma ka taɓa bugawa?
Eh, ita ma na buga ta.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Ban wuce shekara 2 ba.
Eh, na kawo masa guda biyu ya buga.
Nawa kake bashi?
10,500.
To akwai kuma masu siyarwa da matasa kayan maye, musamman makodin, amma kuma su ba sa sha, sai dai su ta yin kuɗi da harkar.
Ba abin da nake sha.
Kodin ɗin fa?
Ba na sha.
A? Me da me kake sha?
Ba na shan komai.
Kodin ɗin fa? Kai, to ya kuke sayarwa mutane abin da ba kwa sha?
An yi kusa.
Daidai ne?
Ba daidai ba.
Su waye suka fi siyan kodin ɗin nan? Tsakaninka da Allah za ka Eh?
Mata ne. Mata sun fi siya.
Kai kuma naka waye fi siya?
Mata ne su ma.
Kada ku yi musu shari.
Haka ne.
To jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya rawaito cewa da zarar 'yan sandan sun kammala bincike kotu za su kai su, Allah ya kiyaye gaba, amin. Za mu je wajen Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da al'ummar ƙasa Najeriya ke ci gaba da hada-hada domin taya ƙasa Najeriya zagayowar samun 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka, wanda za ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kan a gobe 1 ga watan Oktoba, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa masha Allah, Allah ya ƙaro mana 'yanci a ƙasar mu. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke, mu ba wannan ne a gabanmu ba, mu kawai a sauko mana da kayayyaki, yayin da kuma wasu ke cewa tabbas Najeriya ta sami 'yanci, amma sai dai ana tauye mana wasu 'yancin a matsayinmu na 'yan ƙasa. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake, to fa ƙasa Najeriya an yi shekaru 64, to ya kamata dai a gyara zamanki. Labarinmu na gaba shine labarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wadda suka tashi wasa 1-1 a wasan da suka fafata. Sai dai wasan ya yi wa 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daɗi biyo bayan zubar da maki da suka yi. Wannan labarin shi ma yana matuƙar yamutsa zo a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa Madrid duniyar ƙwallo, kaga fa yaran na Atletico Madrid draw suka yi da mu amma sai murna suke. Su kuwa wasu cewa suke ai a haka za su ƙare a na biyu in Allah yadda ba za su hauro na ɗaya ba, yayin da kuma wasu ke cewa mu je zuwa nan da makonni 3 masu zuwa mu ne za mu haye saman teburi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe wato Domin English Academy da ke Zurot a nan Kano ta fara ɗiban ɗalibai. Akwai ajin ɗalibai da yawa, sannan kuma akwai ajin BIP da waɗanda za a bi su har gida ko ofis a koya musu. Sannan kuma akwai ajin 'yan online da ake karatu da wayar hannu ko a kwamfuta ba tare da an zo makarantar ƙafa da ƙafa ba, ga kuma ajin 'yan public speaking. Domin shiga makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma sauƙaƙe ta Domin English Academy da ke Zurot, sai a hanzarta a je ofis ɗinsu mai lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj a Zurot a nan Kano. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.